أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na 5 ga watan 2, 2025, ko wanda ya daidai da shida ne ko bakwai? Mala bakwai. Shida ko bakwai? 7 ga watan 8 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446. Wannan masallaci na Galadima, masallaci mai albarka, wannan unguwa ta mu Ali Jodi. Insha Allah za mu ci gaba da wani sabon babe a wannan littafi Bayanul Bidi Shaitaniya, wanda peji na 32, darasi na 33. Darasi na nawa? 33. Shehu Usman ya ce mana babul alhudud, babe mai magana game da bidiyoyi na haddodi. Kamar al'adar da muka yi, za mu ɗan taɓa wasu abubuwa wayanda suke da alaƙa da sunna akan wannan babe, gabanin mu shiga abin da yake meye, gabanin mu shiga bidiyoyi. Idan aka ce haddi a shari'a, me ake magana? Shine mutum ya aikata wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni kada a yi, kuma idan aka yi wannan umarni sai ya hukunta wanda ya aikata wannan. Daga ciki haddodi da Allah subhanahu wata'ala ya sanya, akwai kuma abin da manzo Allah ya faɗi, Allah ya sanya shi a matsayin me? A matsayin sai dai a yi izar, a jama mutum kunne, abin da ya aikata ba daidai ba ne. Alƙali shi adda wannan hukunci, shi ya san ya kamata mai hukunci a kai. Za mu fara kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa: tilka hududullahi fala taqrabuha. Wannan haddodi ne na Allah subhanahu wataala, kada ku kusanci wa'annan haddodin. In ba za mu manta ba, cikin Bakara aya ta 187 akwai hadisin da kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo game da shi ma haddi, amma mun gane cewa akwai bambancin haddi da menene shi kuma da wanda da ta'aziri. Haddi, haddodi muna da kala haddi guda nawa? Akwai abin da idan ka yi za a yi ma haddi, kamar yadda muka kawo ta'aziri. Za mu fara magana game da haddi. Na ɗaya, akwai haddi idan mutum ya yi swata a cire mai hannu. Akwai haddi na biyu wanda idan mutum ya yi zina bai da mata za a mai buloli. Akwai haddi na uku na zina wanda ya yi aure za a jehe shi, ko ita ma wadda ta yi aure za a jehe ta. Haddi sannan kuma akwai wanda ya yi a ɓanna irin ɓanna mutane Annabi Lutu, shine luwaɗi. Shi ma in ya yi luwaɗi akwai hukuncin da aka yi mai. Sannan kuma wa'annan haddi kuma idan mutum ya yi ƙazafi, na biyar, akwai haddin da ake mai. Na shidda, idan mutum ya sha giya, shi ma akwai haddin da ake mai. To wa'annan haddodi ne wa'anda idan mutum ya yi su, akwai ayoyi na Alkur'ani akan kowace gaba, amma ba shi ya kawo mu ba. Bidiyoyi muka so mu tattauna, amma mun kaga ya kamata mu fara haɗin abin da yake akan wannan gaba. Wayanne irin abubuwa ne yake sa awa mutum haddi? Akwai abubuwan da suke sa a yi maka haddi kamar yadda muka kawo. Mun ji abubuwan da ke kawo haddi kusan guda nawa? Guda shidda suke sa a yi ma haddi. Idan ka yi zina, ka yi aure, bulala 100. In ba ka yi aure, in ka yi aure, afuwan, za a jehe ka. In ba ka yi aure ba, 100. Idan ka sha giya, bulala 40. Umar, in ban manta bai kawo su koma 80. Idan mutum ya yi swata, muna da swata kusan kala guda huɗu. Idan ka yi swata, ka swaci kuɗin mutane. Idan ka swaci kuɗin mutane, akwai wanda ake cire ma hannu, akwai wanda ba a cire hannu. Mun fahimta? Akwai wanda za a cire hannu, akwai kuma wanda ba a cire hannu. Swata akasarinta wadda ake ba a cire hannu ta fi yawa. Ba ma da suna wadda ba a cire hannu ta fi yawa. Cikin swatocin da mutum ke shine akwai swata bayan mutum ya yi harz, bayan mutum ya ɓoye kuɗi ne ko ya aje kuɗi ne wani wuri, sai me? Sai ka shiga cikin ɗakin nan ka je ka ɗauka. Idan ka yi wannan, idan kuɗin sun kai rubu'u dinari, yanzu 100,000 da wani abu ko, idan sun kai za a cire maka hannu. Ɗaya kenan. Na biyu, addin da mutum zai aji kuɗi ne, ya yi sata kawai ga kuɗi ɗaya haka, sai ka ɗauke ka tsere. Wannan kuɗi idan ka ɗauke su, in dai suna ga hili ne, ba a cire ma hannu. Na biyu.
Na uku kuma, abokinka na da kuɗi ya ba amana, kuna tare da shi ɗaki ɗaya ko makwabci, ka zo ka ɗoke mai kuɗi don ya baka amana, shi ma ba a cire ma mutum hannu. Mutum ya saci kuɗin baitul mali kuma yana da hannu na gudanar da wannan dukiya, darakta ne, assistant director ne, perm sec ne, commissioner ne, ko wani zonal ne ko makamantansu, ya yi sata kuɗin da za su ka a yi haddi, ba za a mai haddi ba. Sai me wanda ba a haddi, shi ma wanda ya me mun kawo, wanda ya ci kuɗin ƙasa, wanda ya ɗauke ma mahaifi ne kuɗi, shi ma ba cire mai hannu za a yi ba. Wanda mai gina ne ya sashi shago, ya sace kuɗin shago, ba za a cire mai hannu ba. Duk cikinsu wanda ake cire ma hannu shine wanda ya koma ya je ɗauko kuɗin mutane bayan aje su. Shi kuma akwai wanda doka ita ta ba da alƙali ya duba ya kamata ya mai waye, shi kuma wanda ya je a fashi ko kuma algasbu, ɗan ƙwace, wanda ke ƙwace, mutum ya ƙwace kuɗin mutane, to wannan alƙali zai duba ga me ya kamata ya mai. Kila mun fahimci wa'annan. To menene ke kada haddi? Mun ji ga iya abin da ake yin haddi. Akwai haddin swata, idan ka yi swata za a cire ma hannu. Kuma baki ina ake cirewa idan mutum ya yi swata? Ina ake fara cirewa? Nan aka cire ma mutum idan ya yi swata. Nan idan ka saci yanzu kuɗi wanda suka kai naira 110,000, shi yasa ma manzo Allah ya ce Allah ya ɗebe ma turmuzar da hancin wanda ya swata kwai aka yi mai haddi, ko wanda ya saci ya giya har ta kai karkalla ka saci kwan dubu ɗari da kusan takwas ko 120,000. Ai kaga barna kwai, kaga har yanzu da kwai yake da tsada, kaga abin yayi muni. Ana sata ko ba yi? Har kwai in wani ya sama kwalin ma yana ɗaukewa wuce da shi kawai. To wa'annan kenan. Sannan akwai abubuwan da ke kada haddi. Za a wa mutum haddi na ɗaya kawai sai ruju'i. Suka ce ruju'u anil iqrar, yayi iqrarin cewa yayi, sai ya dawo ya ce ya rantse da Allah ƙarya yake. Akwai dalili, duk wayan ga maganganun za mu yi akwai hadisai da ayoyi da ke magana akan su, amma za mu ɗan shafa mu wuce saboda muna bayani ne game da bidiyoyi. Da a ce haddin ne karan kai ne muke da, to dole sai mun kawo ayoyi da hadisai waɗanda suka yi magana akan wannan. Ikirari, jamhurin malamai suka ce duk wanda ya ikirari, ya yi ikirarin yin abu ya dawo, jamhuri suka ce a shi kenan babu komi, ba za a yi mai ba. Domin mi? Akwai wani sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya ce manzo Allah ya yi zina, manzo Allah dan kawar da kai ne, ya sake juya ci gaba ya ce ya yi zina, ya ce mahaukaci ne kai, ya ce Allah ya talau. Har so huɗu, ƙarshen ta manzo Allah san sai ya sa an kai mai, aka yi mai hukunci. Akwai ita ma matar da ta yi zina, inda manzo Allah ya ce waqdu Unais ko manzo Allah ya ce ma kai Unais, kai sauri ka cimma matar wannan bawan Allah da ya ce wani ya yi zina da mata ta yi. Aka kawo wannan dogon hadisi ne, wannan uban ya zo ya ce an yi mai cewa sai ya ba ɗan ɗane, zai ba da akuya 100 ko tunkiya 100, za a ɗaure ɗan ɗanai kuma ga abin da zai basuwa. Sai da aka kawo ƙara, sai manzo Allah sai ce ɗan ɗanka babu kuɗinka, riƙe abinka, akuyoyin da ake magana ka riƙe abinka, da raƙon da duk abin da ake magana riƙe abinka. Za a mai buloli sannan kuma a ɗaure shekara ɗaya, shi ɗaya akan hukuncinsa. Ita kuma matar wanda ya kawo ƙara, a je a yi bincika, in ta yi ikirarin ta yi zina, ta tabbatar da ta yi zina, za a je yi ta. Ta tabbatar da ta yi zina, aka je ta. Kaga inda ba ta tabbatar ba, da shi kenan ta haɗi. Wanda ya tuyo kawo ƙa ya ce ya gani tana zina, ko da mijinta ne, sai dai a yi li'ani, sai dai a yi li'ani kawai, ya rantse da Allah ya ga tana zina, ita ma ta rantse da Allah tana ba zina take yi ba, ƙarya yake. To akan wannan sai a yi musu hukunci. Na ɗaya kenan ikirari. Sauran malamai suka ce a'a, wanda ba jamhuru ba suka ce a'a ana iya, amma dai da Malik da Shafi da Abu Hanifa da Ahmad dukkaninsu sun ce idan ka yi ikirari, ka yi rashin ikirari, ka yi ruju'i, ba za a yi mahaukanci ba, kamar wannan da manzo Allah ya ce mai kai mahaukaci ne, ce a'a, ya ce ya yi zina. Allah ya datar da mu. Sai kuma shubuha ko bituhuma, ana shubuha, ana tunanin kai wallahi mazinaci ne, yayi zina, an kan mai, a'a ba a kan mai ba, babu shaidu, tuhuma ta ake yi. To rashin tun da tuhuma ta ake ba za a saukan mai da hukunci ba. Haka dai ana tuhuma ta ba za a saukan mai da hukunci ba domin ana tuhuma. Domin idan an ka ba da al-yaqinu la yazalu lishak, yaqini bai yiwa yaqini za a biya ɗauki shakku a yi amfani da shakku ga yaqini, shari'a ba ta yadda da wannan ba. Sai kuma tuba, shi ma akwai malaman da suka ce idan mutum ya tuba yana sabon Allah, in ya tuba shi kenan ya riga ya hita. Ina sauran malamai suka ce ko ya tuba sai an saukan mai da shi.
Wayanda suka ce in ya tuba hukuncin ya faɗi shine Abu Hanifa ya haɗu wannan, sannan kuma Imamu Shafi'i shi ma ya ce ya faɗi. Amma da Malik da Ahmad da wani zance na Imamu Shafi'i da wani zance na Abu Hanifa suka ce wannan bai faɗuwa sai idan ba a samu dama gare ba. Idan an samu dama an kan mai, shi kenan wannan hukunci sai an tabbatar mai da shi. Sai sharaɗi wanda ke wajabtar da haddi, sharaɗin da ke wajabtar da cewa za a wa mutum haddi, na ɗaya a taklif, idan mutum ya balaga. Idan mutum bai balaga ba, ba za a yi mai haddi ba. Ƙaramin yaro na ile yi zina, ba za a kamo shi a mai haddi ba. Ƙaramin yaro ya yi swata, ba za a kamo shi a yi haddi ba. Mi za a mai? Taziri, za a tsoratar da shi. Shi yasa na san muna da remand home ko inda akai ƙananan yara wayanda in sun yi wannan sai a kai su a ga musu karantar da su da makamantansu. Sai kuma na biyu, al'ilm, ya kasance yana da ilimi akan wannan abu. Ya kasance wani na kila ya musulunta, bai san haramun na shan giya ba, bai san haramun na kaza ba, sai yayi, ko da aka lalabo bai san da wannan hukunci ba, to shari'a bata hukunta dole sai ai mamina ba, sai an tabbatar mai da shi ba. Saboda mina na adamul ilm, rashin ilmin da yake da shi. Sannan na uku wanda ke yana wajabtar da ai haddi, adamul inkar, bai yi inkari ba. Ka tabbatar da kai eh na yi, kai eh na yi, shikenan. Amma a situation whereby Nigeria sai kaga mutum ya zo ya ce yayi abu, wai ga shaidu, yan jarida sun yi hira da shi, ma'aikatan tsaro sun yi hira da shi, wai sai an kai shi kotu, wai a ce a bashi dama ya ɗo lauya. Dan Allah, wani irin hauka ce wannan? Kai ka tabbatar da kayi, duk da ma shiru kai ni an ka ce as-sukutu rida, kai shi ma yadda ce. To iqrar suka ce as-sukutu ridan qirari aula, al-iqrar aula, ka yi shu yadda ce, ina ga kai iqrari. To wannan muke yi as-sukutu ridan walakin al-iqraru aula, kai shu yadda ce, amma in ka ce kayi shikenan. Yanzu ina wanda ya kashe yarinyar nan Hanifa shekara 2 ko 3 yanzu ko ka ji cif, shi ya gwada inda ya kashe ta, kuma ga inda ya turbuɗe ta, ya yi mata gunduwa gunduwa, amma ba mu ji hukuncinsa ba. Yana daga cikin abin da ke kawo rashin adalci. Idan mutum ya aikata abu, rashin hukunta shi ke kawo matsala, wanda za ga gaskiya shi ke damu mu Najeriya. Sai ka ga mutum yanzu an ce haramun ne ka mallaki bindiga, amma sai ka ga mai shi ɗan ta'adda an ba shi dama ya mallaki bindiga, kuma ba a bari sojoji su kashe shi. Kaga wannan wani abu ya biyo baya. Wannan dai shiga zurhi harka ce ta su jami'an tsaro. Allah ta'ala ya datar da mu. Sai a wannan su ne guda uku wa'anda wajibi ne mu yi ƙoƙari mu kiyaye. To bayan yanzu mun ji haddi, akwai shi kuma abin da at-ta'zir. Menene ta'ziri? Shi kuma gargaɗi. Malaman islamiyya, malaman makaranta allo, malaman boko, iyaye. Kan wannan ma gaba ne tuno wata magana da magabata suka ce duk wanda yake bawa da boya, mai gida ne yana iya mai hukunci ko bai iya ba? Jamhurin malamai suka ce yana iya mai hukunci in haddi ne, in kuma tahziri ne yana iya mai. To akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yadribu fawqa ashara aswatin, kada awa yaro ko mutum bulala sama ga 10, illa fi haddin min hududillah, sai daga haddi cikin haddodin Allah subhanahu wataala. Nan waga gaba hadisin yana nuna mana ba a wa yaro bulala sama ga 10 sai idan ya yi haddi cikin haddodin Allah subhanahu wataala. Amma idan ba a haddi ne ba, ba za a mina ba, ba za a yi mai buloli sama ga 10 ba. Wannan bai halatta ba. Amma za ka ga wata ran yaro a kama shi a mai bulala 50, bulala 70. Wannan kurakurai muna yi ne ko mu ma can mun kai to kawai mun zane mutane gwargwadon iko gaskiya. Ran nasa akwai wanda za su jiya mun zane su yadda ya kamata ana makaranta, kuma mun faɗi na akwai wanda yaron da ya ce ni da Malam Nasiru mai English ya ce wallahi duk ya samu dama in mun kai aure ɗiyan mu sai ya zane su, sai ya zura musu kashi da kyau da kyau. Amma daga ƙarshe yaro abin da ya faru, ana magana admission da wani shawara da wani abu ya faɗa wa mama ta, aka kiro muna zaunawa, duk abin da za a yi ni ne yake ganin ni ya kamata in shiga gaba. Sai da muna zaune mahaifiyar ta ce Allahu Akbar, ta tuna lokacin da yake cewa da mun yi aure sai ya zane ƴaƴanmu da ni da Mallam Nasiru, amma yake faɗin babu waɗannan taimakai a rayuwa ta irin da lokacin gwargwado gaskiya mun kiɗa su yadda ya kamata.
Mun fahimta? Nan Mas'uda mun zane yadda ya kamata dan ban da daɗi gaskiya. Don ya ma bulala 10 ƙara, ya ma 10 ƙara, ya ma 10, ya ma bai ƙara shi ma 10. Malabu ya sa akwai sunan da muke har yanzu yana min wannan suna, Born to Ash. Muna da wannan wanda a shugabanmu, wanda a jagora na wannan ƙungiya ta mu Born to Ash, shine Mallam Abdurrahman Sahabiyar Abba. Chairman kenan, shi a chairman namu wannan ƙungiya Born to Ash. Gaskiya lokacin duk da ɗalibai ba mu ɗauka arena mu, amma malaman islamiyya gaskiya sun ɗaukan makansu raini. Su sun ka ɗaukan makansu raini. Wannan lokacin da muke ga Malam Abubakar ya sani, yarinya ko sama hanya baki mana renin wayo wallahi. In gidanku kiwa mahaifiyarki ko kiwa mahaifinki renin wayo, muna magana akan haddi ba mu sauka gaba ba. In kiwa mahaifinki renin wayo ko wanki renin wayo, mu za a kawowa, za mu gyara ki ne kawai. Idan ɗayan nemi mata, yariyar nan kila tana ma reno ya kakkawo ƙara, za mu hukunta ta ne kawai. To wannan lokacin ya kasance duk ƙungiyar nan kuma da yawan mu ɗaliban mu mun ka aura. Ni aka ne, duk da ni ba malami nake ba, aga da ni da Malam Abdurrahman, Malam Nasiru, Malam Nafi'u, Malam Abubakar, duk waɗannan kowane ɗaliba ta aura. Har lokacin malam yana cikin, malam Yaya coach, shi ma za a ce ɗaliban shi da ko shi ma malami ne shi ma. Za mu ga akasari duk waɗannan waɗanda sun ka aura, ɗaliban su suka aura. Duk da wannan lokacin misali kama mu a can ƙungiya waɗanda muna ɗan karantar da boko ne, amma har waɗanda ba su ciki lokacin muna irshadu. Akwai shi ma Malam Sani yana ciki, shi ma ɗaliba ta ya aura. Mun fahimta? To malaman islamiyya ku sai girman ku, kuma kakka bari a walakanta ka. Haka Imamu Jurjani yake cewa cikin baitin da an kai mai ƙari, wanda ya mai ƙari yake cewa ina son in ga saurayin da yana sayan girmansa, ya fi son ya kwanta da yunwa sama ga aje a walakanta shi. Mi wani mawaƙi ke cewa, ku tuno mana ita. Gashi nan, mautul fata fi izzatin hayrun lahu, saurayi, mautul fata fi izzatin hayrun lahu min an yatula asiran akali. Yake cewa saurayi ya mutu yana da girma ne, wallahi ya fi mai ya mutu yana da girma ne, ya fi mai yana cikin daula ya rayu. Amma mi kake ganin rayuwa yanzu? Za ga ɗalibi ilimi ka walakantar da kanka kana ɗan ƙwairo. Duk lokacin da ka miƙa hannunka, kai kuma ba za ka yi girma ba. Kawai ka je zuwa buga-buga ka nemi kuɗi. Wannan da ya ba alhaji ya san da kai, wannan da ya ba daraktawa ne ya san da kai, wannan da ya ba wa ne ya san da kai, bai mance da kai ba. Ko kana ganin mantawa da kai? Bai mance da kai ba wallahi. Sai ya baka kuɗi lokacin da kake buƙatar su. Shi yasa Allah ba shawara yake da kai ba. Shi yasa ma malamai suka ce in an kaddare ka za ka yi dukiya shekara 20, za ka yi shekara 30 kana mai kuɗi. Shin da ka yi kuɗi kana ɗan shekara 20, in ka kai shekara 50 su ƙare, da kai kuɗi kana ɗan shekara 40, in ka kai 70 su ƙare, wani yahi? Wani yahi? Kana farko saurayi, in ka tsuwa su ƙare, kowa ka tsuwa kana mai kuɗi, wani yahi? Malam ya ce kai kuɗi kana saurayi. Kana saurayi, na'am. Akwai mana tambaye su, da kai kuɗi kana za ka yi shekara 30, da kai kuɗi shekara 20, da ka yi shekara 50 ka koma talaka, da kuma ka yi shekara 70, na'am?
Shi wanga ya ce yana saurayi.
Yana saurayi shi kuɗi ne. Yana saurayi kuɗi ne. To ni kuma babu wanda aka san wannan. Yana 40, mallam ya ce shi ma mutai cikin yara ka a ga mallam Abu yana da tijo, yana 40. Dalili shine in kana saurayi kai kuɗi, suka ce yana da wahala. Mun san mun yi shi wasiya da ga yanan ko? Ka tuno min shi da Allah, min wasayati salaf lishabab ko? Min wasayati salaf lishabab, wasiya ta samari wanda salafus salih suka yi. Yake cewa samari in ka ga saurayi da kuɗi da lahiya da time, to akwai haɗari. Da ka ga saurayi gashi da lahiya, gashi da time, wani irin haka ne time, in ya zo makaranta bai biɗar sana'a, ko da sana'a ya kai kawai shago ɗaya zai zuwa na mahaifi ne, ko wani abu zai yi da ci ne da sha ne da makaranta te, to akwai bala'i in ba a kiyaye shi ba, akwai problem. Saurayi ya tashi ga ƙarhi, to idan ƙarhin nan ba a bi shi yadda ya kamata ba, akwai tashin hankali. Saurayi da kuɗi musiba ce. Wallahi in kana da kuɗi musiba ce, zaka ga babu wanda ya sai mare nawa. Sai ka ga hikimar Allah, sai Allah ya ƙyale ka, sai ka ɗan tsuwa. Ƙara ya kasance kana kuɗi, ɗiyanka da matanka sun ji daɗi, ƴaƴanka suna tasowa, shikenan. Wayan manya sun yi higher institution ɗin ƙwarai, saura kuma Allah ya sauwaƙa talla suke yi. Amma suka ce in ƙaddarci ta zaɓi, ƙara ya kasance wayancan yanne sun wahala, Allah ya taimake ka yanzu ka yi kuɗi, ka yi controlling ɗinsu, ka yi controlling ɗin yanne, ga kuɗi ba a rena ka. Tsoho hake kuma kana da kuɗinka ko ɗan ɗanka bai rena ka. Amma ka tsuwa an riga an san ka yi kuɗi sai a ma rena wayo. To amma shi dai hikimar Allah in ya tashi, wannan malamai na suka raba ƙaddarta suna cewa let assume. To Ubangiji ba a zo.
Assumption ne, in ya ga dama ya baka, ta rage garai. Allah subhanahu wataala ba a tambaya te missa ko don mi, a ba a tambaya Allah subhanahu wataala. To Allah ta'ala ya samu dace. Wannan dai abin da ya kawo mu muka yi maganan wannan cewa tahziri, in za a wa mutum tahziri, ba a tahziri sama ga minana, sama ga bulala 10. Mai da ne kawo, Allah ya gafarta muna yadda mun kai dai mun yi insha Allah. Wannan dai kuma alhamdulillah abin da muka yi da ya kasance ba don zalunci ba, wanda nake gaya muku ƙungiyar ba mun yi don zalunci ba, born to ash, alhamdulillah duk waɗannan malam suna nan kuma sun samu tarbiyya gwargwadon iko. To da Allah malaman islamiyya, ai in za a ba da kashi a ba da kashi. Wallahi in ka zane yaro kuma ya san tsakani da Allah ka buge shi, wallahi babu abin da zai ko daga baya ne sai ya je yana son ka. Amma ka ba yaro kashi cikin zalunci, ka karantar da yaro ba tsakani da Allah ba, dole ya ji in ya gano da ka cutai. Akwai wanda na san mahaddaci alqur'ani ne, wallahi haka muka yi magana da shi, mahaddaci alqur'ani ne, amma abin da ya kama magana wani malami daga cikin su ya ce ya ci amana tai. Ya haddace alqur'ani ba kuma da kurciya, ko da ya haddace alqur'ani bai shekara 25 ba. Alaran ne yake cewa wani malami mai damar da ya kamata su yi amfani da ita ya kibari su yi amfani da ita. To kaga yana jin ya haddace alqur'ani ba, amma me yana jin cewa wannan ya mai ba daidai ba. Ni ce ai ya taimake ka, na san da cewa yadda ya gaya min bai mai daidai ba, amma na gwada mai ai taimakon ka yayi kaza da kaza da makamantansu. Don inda bai tsaye ba yamma ya ma ka ganin abin da kake ganin ba daidai ba, da ba za ka kai inda ka kai ba. To wannan kenan haddodi mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Don Allah duk abin da shari'a ta ce mu bari, kada ka bari sai ka je kuma wani abu ya biyo baya. Wannan kenan za mu bayan mun kare za mu yi na alƙalanci. To sai mu koma littafi. Malai yake cewa babul alhudud, babe mai magana game da haddodi. Shehu Usman ya ce wa mimma ahadasu fi babil hudud, yana daga cikin abin da sun ka kirkira cikin babi na haddi, iqamatuha ala wada'i qada'i duna shari'a, a tsayar da ita ba yadda shari'a ta azaba, a ga yadda shari'a ta ce, amma a karkatar da ita sama ga saɓani yadda shari'a ta ce. Kamar ya kenan yanzu, kamar akwai hadisin da yake faruwa, akwai wata baiwar Allah sahabiya ce ta yi swata majzumiya ko da ta yi swata sai aka ce za a cire mata hannu. Sai aka ce to yanzu waye zai iya zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai magana? Sai aka ce sai ibn hubbihi ko dan wanda manzon Allah ke so, Usama. Usama, manzon Allah na son Usama sanadiyya yana son mahaifinsa. Waye mahaifinsa? Zaidu. Zaidu kaga yana manzo Allah sallallahu alaihi na son sa, haka ma dan ɗa ne. Sai aka ce a tura Usama. Sai aka tura Usama, aka ce je ga ma manzo Allah wannan baƙuraishiya ce, bai kamata a ce a matsayin ta baƙuraishiya ta yi swata a cire mata hannu ba, a ɗiyan manya taron na. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raini ya ɓaci, ya ce wallahi ko da Fatima ce ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ta yi swata sai na cire hannunta. Ko da Fatima ce ta yi swata sai na cire hannunta. Wannan hadisin kamar da na kawo muku hadisi na almajzumiyya wadda ta yi swata, wannan lokacin suka ce me ya ce abin da suka ce, bari mu karanto. An Aisha radiyallahu anha anna Quraisha ahammahum sha'anil mar'atu almajzumiyya, Quraishawa sha'anin wannan mata majzumiyya ya dan dame su, allati sarqat, wadda ta yi swata. Faqalu, suka ce man yatakallama fi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ay man yatakallamu fi akan wannan sha'ani na ita majzumiyya gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, sun kace man yajri alaihi illa Usama, waye ke iya in ba Usama ba? Hubbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ke so. Fakallamahu Usama, sai Usama yawa manzo Allah magana cewa to kaga majzumiya ba Quraishi ya ce bai kamata ta yi swata iyan manya te ba a cire mata hannu. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce atashfa'u fi hadd min hududullah, yanzu kuna neman rangwame ne, sassabci ne a canja hukunci daga cikin hukuncin Allah subhanahu wataala. Sun maƙama, sai manzo Allah ya tashi, fahtadaba, yayi huɗu ba. Faqala, sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma ahlaka alladhina qablakum, lalle abin da ya halaka wanda suka gabace ku, annahum kanu iza saraqat fihim sharif taraku, idan babba ya swata ƙyale shi akai, idan minista ya swata sai ya ƙyale shi, idan kwamishina ya swata sai ya ƙyale shi, idan famsek ya swata sai ya ƙyale shi, idan gwamna ne ya swata sai ya ƙyale shi, idan kuma wani babba ne mai kaki ne yana da wasu rabaja ko kuma jakkwala ne sai a ƙyale shi domin babba ne, idan ɗan babba ne sai a ƙyale shi. Sai manzo Allah ya ce fa iza saraka fihim da'if, amma in talaka yayi mai rauni yayi swata, aqamu alaihi had, sai a tsaye mai da haddi. Haka suka kasance kuna yi.
Wai wallahi ina rantsuwa da Allah, law anna Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da Fatima ce diyan mai gidan mu sallallahu alaihi wasallam, sarakat ta yi swata, laqat yadaha, wallahi da na cire hannunta. Ku kalla ku gani, ba wadda manzo Allah ke so cikin irin Fatima. Manzo Allah na son Fatima, yake cewa duk wanda ke so na ya so Fatima. Fatima tsokata daga cikin jikina. Manzo Allah ke faɗin wannan, kuma ya kasance ita shugaban matan aljanna. Fatima, ‘ya'yanta su a shugaban samarin aljanna. Mijinta ya samu shahada, yana da certificate na aljanna. Mahaifinta shi a shugaban kowa da kowa da aljanu da kowa na aljanna idan aka je aljanna, sallallahu alaihi, da annabawa da kowa, mahaifinta shi a shugaba kwata-kwata. Uwar mahaifiyarta babu irinta, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ku tuno mai a farkon hadisin, kamalar rijal wa ma yakmalu nisa'i illa thalatha. Kamalar rijal, da yawa mazaje sun kammala, wa ma yakmalu nisa'i illa thalatha, babu mace wadda ta kammala sai uku. Daga ciki an kawo Khadija tana ciki, Asiya bintu Imran tana ciki, Asiya abu afwan, Asiya bintu Mas'ud, ku tuno mina, zauji Fir'aun, sunan mahaifinta na manta gaskiya. Sai kuma waye ta uku? Sai kuma Maryam, sai kuma Maryam mina binti Imran, ummu waye? Isa alayhi salatu wassalam. Sai mahaifiyar Isa. Wa'annan su sun kammala. Wasu ma suka kawo wata ruwa cewa ita mahaifiyar wayan ga aka magana kenan. Su kuma wanda aka ce annabawa ne, har sai da suka kawo mahaifiyar wa? Mahaifiyar Annabi Musa, domin Allah mala'iki ya yi magana da ita. Amma duk wanda suka ce akwai annabawa mata, suka kawo Maryam na ciki, mahaifiyar Annabi Musa tana ciki, domin mi? Mala'iki ya yi magana da ita. To wannan kuma gaskiya magana su da ifiya ce, ba aiki da ita. To mu kalla nan, wannan aka magana wadda babu irinta, mahaifinta babu iri ne, mijinta yana daga cikin gaba-gaba. Domin cewa aka yi wai Fatima da Aisha wacce ce tafi? Duk da mun riga mun faɗi cewa ita Fatima ita shugaban matan aljanna, kun ga wani abu na daban. Sai aka ce a'a, Fatima ita ta wuce. Amma me idan aka zo aka ce duk duniya tsakanin Aisha da Fatima, aka ce duk duniya wai kowa namiji da Aisha da Fatima, mijin wa babba? Mijin Aisha. Kaga wannan gehe ta miji. Idan ana magana uba, shi kuma duk duniya wai kowa mahaifi, Fatima babu kamata. Ila mun fahimta, ko dai wani yana da nashi falala daban, Fatima falalarta babu irinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ita shugaban matan aljanna. Kaga nan ba sai ka tsaya shawara ba. Su kuma a cikin Ahlul Baiti babu wanda ya kai Hassan da Husaini, su ne shugaban samarin aljanna. Kai Allah ka samu aljanna. Na'am, duk da yake akwai wani hadisi game da haddi cewa ba a saukar da haddi cikin masallaci. Ba a son in mutum ya yi wani laifi cikin masallaci a ce cikin masallaci za a cire mai hannu ko cikin masallaci za a kashe shi. Mun ji wannan kenan, cewa ashe abin da ake yi ƙasan mu Najeriya, Allah ka shirya mu gabaki ɗaya, cewa idan talakawa suka yi a tsaukan musu da hukunci, amma idan masu kuɗi suka yi a ƙyale su. Wannan zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne. Ɗabi'a ce ta irin waɗanda suka gabace mu, su ne Yahudawa, cewa duk wanda ya ba daidai ba a saukan mishi. Kuma abin ban mamaki, mun jiya kayi swata. Idan misali mutum ya saci naira miliyan 100, za a cire mai hannu ko ba za a cire mai hannu ba? Mun yi karatu yanzu. In ka yi magana, in baka ciki za mu gane. Za a cire ma wanda ya swaci naira miliyan 100, darakta ko famsa ko gwamna, za a cire mai hannu ko ba za a cire mai hannu ba?
Har tsaro sai an bashi.
Kaga a'a, ga ka'ida ma kaji mallan, har tsaro sai an bashi. Ya saci miliyan 100 kuma a kawo mai tsaro. Amma ga shari'a ba a cire mai hannu, sai dai a yi mai tazir. Abinda za a yi, sai a kamo nan dukiyar da ya swata a wa talakawa aiki. In an ga yana yiwa a kai shi gidan yari, sai alkali ya kalle ya ce to shekara ta nawa? Ya ce shekara ta 50, sai a ce a bashi shekara 50 gidan yari. Kaga shi kenan an kare da shi. Don Allah kuna ganin da haka ya an kai, kaga talaka ya yi swata, ya swaci maraka, an kai shi gidan yari, ya mutu can. Kaza ya swata an kai shi. Kes ɗin 10,000 a kai shi gidan yari. Amma mutum ya saci naira miliyan 100 kuma a to a bashi security. Ko ba haka malam? A bashi security, ya zo a bashi lauya, kuma ƙarshen ta ce yayi winning case. Wai yayi winning ɗin ƙasa baki ɗaya. Kaga wannan zalunci ne. Da kuma babu wanda suka lalata su ne alƙalanmu, alƙalanmu da lauyoyinmu. Gaba ga ta nan ta za mu yi insha Allah. Shehu Usman ya ce wa min zalika, daga cikin wannan, rafadu kasiran minha, diyar hodda da yawa daga cikin hukunci hukunci, ka haddin zina, kamar haddin zina.
Sai a koma baya, maimakon haddin zina ga ya kamata a yi ma, sai a yi yarhi da haddin nan na zina. Zime rajimun, abin da ya kamata a jehi mutum, wa jaldun ko bulala, iktifa'u anhu bi malin, sai a isu da dukiya. Mun fahimta? Sai a yi yarhi, a yi jiwa da hukuncin jiwa ko hukuncin bulala ko dorina da za a wa mutum buloli, sai a koma zuwa ga minana, zuwa ga dukiya. Ragabatan fihi, domin kwaɗai ga dukiyar nan. Wa huwa bid'atul muharrama ijma'an, duk mallaman duniya sun ijma'i haramun ne. Haramun ne mutum ya koma zuwa ga minana. Na Mallam Bakar kace? Eh, ko da ma na mai magana saboda ɗan time, masu aikin sun akwai uzuri sun gitta, kuma zan muka ga ya kamata mu dinga respecting in time. Ko da kaɗan na mun kai, mun dai ji mun yi hukunce hukunce, to ƙara mu yi respecting in time, wanda malam shi ma yana nesa zai ji daɗi, waɗanda su ma aka tawowa su san insha Allah muna yin wannan. Don mun ka bi wani lokaci akwai karatun da ana sanyawa Equity TV, idan ya wuce sama ga awa 1, in ga gaskiya akwai matsala. Mana duba mana minti nawa mun kai, ko da ma ana so 40. Mu ci gaba ko? Na'am, to za mu yi ƙoƙari sai mu tsaya na, amma mu amsa. Mu yi bayanin sunnoni na wannan hukunce hukunce, ko dai mu yi tambayoyi mallam. Me ya fi mu dan cike lokacin? Minti 10. Mama Ahlus Sunna, me ya kamata? Ai tambayoyi? To bari mu shiga wannan babe, babe mai magana game da minana, babul aqdiyatin, babe na minana alƙalanci. Babe na me? Alƙalanci. To wannan kafin mu fara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, gabanin mu koma mu haɗa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wannan littafi gaba ɗaya ne ga yana mun gani abin da a tunani matnul asimiyya ana ce mai wannan littafi, ana ce mai duk wanda zaka jin yana Tuhfatul Hukkam, haka aka yi cewa duk wanda ya yi zaure wajibi ne ya karatu ne. Kuma ga ka'ida ina alƙali, bai kamata ka yi alƙalanci ba ka karanci wannan ba, bai kamata ka yi alƙalanci ba ka karanci wannan littafi ba. Amma da yawa dai Allah ya sauwaka, ko da ka haddace risala, idan baka san wannan littafi ba, to gaskiya akwai gyara. Malam Abakar, masu lo da yawa suna karatu ne, sai ga mutum kawai ga yana sai a hankali. To ka'ida dole dole sai ka yi karatun wannan littafin, don hukunci hukunci babu abin da ya kai shi wannan littafin. To muna ji yanzu dai za mu karanto a ɗan kaɗan, sai mu saboda lokaci mu tsaya haka nan. Duk da yake na san bai kawo wancan ba. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce alƙalai guda uku ne. Manzo Allah ya ce alƙalai guda uku ne, biyu suna wuta, ɗaya yana aljanna. Wani alƙali, manzo Allah ya ce alƙalin da a wuta shine alƙalin da jahili ne, amma yayi hukunci yayi daidai, dan wuta ne. Yayi hukunci ya samu sa'a yayi daidai, dan wuta ne. Na biyu, manzo Allah ya ce alƙalin da ya san daidai ya ƙi hukunci da daidai, dan wuta ne. Wanda dan aljanna shine wanda ya san daidai yayi aiki da daidai. Saboda mu alƙalan mu wanda mi sunansu, wanda a kotu na musulmi, su suna da wannan dama, domin shari'a court na da dama ta yi amfani da hukuncin shari'a. Za a ga da ka zo risala, risala babu inda aka buga ma dalili irin ta, don ba karama bace. Muna nan muna karatu, mun yi karatu na uku ko nan cikin masallaci na civil defense. Risala tana da muhimmanci sosai, duk alƙalai wannan zaka ga kullum suna tare da ita, sai hukamiya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana cewa alƙalai guda uku ne, biyu dan wuta, ɗaya a ɗan aljanna. Alƙalin da yayi alƙalanci kawai ba alƙali ba ne, ya zo ɗaya sai certificate, ya je bai gane karatun bai je ba daidai ba, wuta yayi, ko da ya samu sa'a. Try and error kuka ce mai ko da ya samu sa'a wuta yayi. Sai na biyu wanda a ya san daidai kuma ya hukunci da saɓanin abin da daidai, dan wuta ne. Wanda dan aljanna shine wanda ya san daidai kuma ya aiki da daidai. Amma billahi alladhi la ilaha illa huwa, alƙalan mu akwai cakwakiya, akwai cakwakiya. Kai da ma ba alƙali ba, in ka ji an yi wani hukunci akwai matsala. Yanzu cikin hukunci, Malam Abakar, wani hukunci ne ya fi kowane sauƙi? Akwai hukunci wanda ya fi kowane sauƙi, ko shi sai kaga an samu matsala alƙalai. Wani hukunci ne? Babu hukuncin da ya kai hukuncin gado, ba abin da ya kai shi sauƙi, don Allah ya raba. Wahala kan ga dai wurin yi, amma Allah subhanahu wataala ya raba, ya riga ya raba gado. Za mu zo mu yi gado sati mai zuwa insha Allah. Ya riga ya raba gado, kowa ya faɗi abin da za a bashi. In mun zo za mu je su wa ke gado, su wa ba su gado insha Allah wannan gaba. To ka kenan duk da shi sai ka zo ka ga wani alƙali ya kwaba. Amma akwai wani alƙali, malami ne, akwai wani issue da na faru wata unguwa nan Sokoto Silma yana a gane yake ko muka zo da shi, gaskiya na ji daɗin yadda ni ga ya gudanar da abin shi. Kuma in ka gani baka tunanin alƙali ne, Baka tunanin alƙali ne, amma ya gudanar da abubuwan shi kuma alhamdulillah. Kuma wannan karatun da za a yi, wallahi yana bibiya te malam, yana bibiya te, ina gani yana bibiya te. Ban so in waɗi suna ne, iyaka dai shi ya sani kuma Allah ya sani, ko bai jiya ba ko bai gani ba, Allah ya san da shi. Allah ya ƙara yi mishi jagora game da harkar alƙalanci ne. Wallahi akwai alƙalai mutanen kirki, amma mutanen banza su ke samu ɗauki alƙalai sai ka ga an buge su kada. Yanzu masu kaki, yan uwa 'yan sanda, za ka ga yanzu 'yan uwa 'yan sanda sanadiyar akasari masu patrol da yawa mutanen banza su yi musu yawa. Sai ka ga in an samu tun da masu patrol suke yawo, sai ka ga kowa ya ɗauki 'yan sanda mutanen banza. Kuma akwai 'yan sanda mutanen kirki, akwai 'yan sanda mutanen kirki lamba ta ƙarshe, na rantse da Allah. Wallahi baka ganowa sai case ya kai ka station, kaga akwai 'yan sanda mutanen kirki koli. Amma wanda ke bata mun suna masu hawan mota suna zuwa patrol, sai kaga suna an sa su anshi wannan, su anshi wannan, su ci hancin wannan, su ai mai nan. Yanzu ga unguwan mana akwai abin da muke ƙoƙari na gyaran tarbiyya, sai kaga wasu ɓata garin 'yan sanda ko ɓata garin civil defense an haɗa da su, an sanar da su ga masu ɓanna ku kan musu, sai su kira masu ɓanna, ga munan tahiya ku wace. Wannan ba zalunci ba ne? Kai kakinka kana ci abin ka ci halar da shi kuma yana zama ma bala'i. Domin wallahi duk wanda ya ha'inci mutane da kaki ne, billahi ladi sai Allah ya hukunta shi. Don me? Kai al'amuran ka ba na mutum guda ba ne, na al'umma ne gaba ɗaya. To alƙalanci sai mu yi ƙoƙari mu gabata. Sai kuma shi mai alƙalanci da Malam Abu da ire-irenka, Malam Sanusi, kana da yara, me hukuncin yaronka ya kawo su biyu suna haɗa? Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga Ummu Salma, tace zaujin Nabi, tace ahabartuha an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu sami'a husumatan bi babi hujrati, ya ji husuma a nan cikin shigewarsa. Faharaja ilaihim, sai faharaja ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya to musu, faqala, ya ce innama ana basharun, ni dai dan adam nake, fa innahu ya'tini hasmun, lalle mai husuma yakan zo min, fala alla ba'dukum an yakuna ablag min ba'd, yana yawa ɗayan ku yayi zama eloquent speaker, ɗayan ku yayi baki, ɗayan ku yayi baki, sai ya kora min bayani. Fa hasabu annahu sadiqun, sai in yi tunanin shi adda gaskiya, fa aqdi lahu bi zalika, sai in hukunta an ce shi adda gaskiya. Faman qadaitu lahu bi haqqin muslimin, duk wanda ne yi hukunci da haƙƙin musulmi, ya san ba nashi na ba, yayi ƙarya, yayi walankeluwa aka bashi wannan, fa inna ma hiya qit'atun min nar, haƙiƙa wani yanki ne na wuta anka yabo anka bashi. Falyakhuzha aw liyatruqha, ya riƙi wannan yankin wuta ko ya bashi. Wannan hadisi na gwada mana kai idan kana alƙali, kana jagora, aka zo ma, to kai ƙoƙari ka tsaya kai iya naka adalci. Idan wannan ɗayan ya fi baki, kai yi hukunci, Allah ba zai kama ba ranar alkiyama. Shi wannan wuta ce an ka bashi, ranar alkiyama zai ɗauka. Kaga wannan da alƙalai da wanda ba alƙalai ba, kowa na iya zama alƙali. Kai shugaba hake, ka yi ƙoƙari inda aka baka shugaba ka riƙe. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, dukkanin ku makiyaya kuke, kuma za a baku, za a tambaye ku akan abin da aka baku kiwo ranar alkiyama. Kalla mai gida ne wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda babu irin shi, ba taɓa haihuwa irinsa ba, amma ga abin da yake cewa. To sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Bayan wannan, saboda lokaci, akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa la yaqdiyanna ahadukum baina isnain wa huwa gadban, kada ɗayan ku yayi hukunci akan mutum biyu yana hushi. Duk lokacin da ka san kana hushi, an ɓata ma rai, kada ka yi hukunci. Akwai hadisi na Ali bin Abi Talib wanda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa wani wuri, ya ce mai kai alƙali, sai ya ce manzo Allah, a matsayina na ɗan ƙarami manzo Allah, sai manzo Allah ya ce eh, ka je, amma ga sharaɗi, kada ka yadda ka yi hukunci kana hushi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, bayan ya haɗu wannan, sai aka tambaya Ali bin Abi Talib, wai Ali bin Abi Talib, yaya ne duk hukuncin da kake alhamdulillah ba a samun matsala? Sai yake cewa dalili shine liket ɗin da nake da shi shine manzo Allah ya gaya min kada ka hukunci tsakanin mutum biyu face dukkaninsu suna nan. Kada haka dai Imamu Ahlus Sunna ya zo ya gaya ma magana ɗaya ka yarda da ita, ga Malam Husaini nan, sai ka ce to shi kenan Malam Husaini baka saurare ba ka yi hukunci. Wannan haramun ne. Alƙalai, bayan alƙalai, iyaye, malaman makaranta, wanda yana jagora, kada ka yi hukunci na mutum biyu face duk suna nan. Ali bin Abi Talib ya ce na biyu, manzo Allah ya gaya min kada in yi hukunci ina hushi. Wannan formula da ya kamata mu kiyaye ta. Wacce formula? Ali bin Abi Talib yake cewa abin da yasa ya samu nasara cikin hukuncinsa shine baya hukunci na mutum biyu sai suna nan tare wuri guda.
Ba adalci ba ne ka saurari wani baka saurari wani ba, sannan kuma ba zai yi hukunci yana mai wushi ba. Kan wannan hadisin asar na Imam Ali bin Abi Talib ya zo muna matsala da ke samu kadiya ta a gidan Albani, Allah shi gafarta mishi. Mutane sun hwaɗa rami domin mi mutane su sided. Wani na jin matar shi ta zo ta yi magana kawai, bai saurare sauran 'ya'ya ne ba, bai san gidan ya ake ciki ba, bai saurare su wa'annan ɗaliban Albanin ba, kawai ya toce a zalumai ne. Ƙarshen ta ɗanɗan ya yi magana, kaga ka rasa ina kai. To shi yasa bayan Allah nan nake jan kun hankalinmu da Allah 'yan social media, dan Allah kada mu yarda mu yi hukunci haka ɗaya mun ji an yi magana ta parties biyu ba tare da mun ji na wannan ba. Kawai da ka ɗaya ji an faɗa ma wane ya ce kaza, kawai sai ka faɗa. Yanzu kaga da yawa malamai masu hawa mimbari sun rubuta, ɗalibai sun rubuta, 'yan social media sun rubuta. Ɗan ya zo ya ƙaryata wani abu, ya ce duk wata ana ba su kusan 250,000, shekara ana yi musu ɗinki, ana ba su rago biyu, duk sallah za a yi musu ɗinki kala uku. Yanzu kai ka to ka ji abin da ɗai ta ce ba tare da ka san me haɗa su ba. Shi yasa idan ka ji ana issue na gidan wani, kada ka yi saurin jeho bakinka sai ka shin wai miya amfani yanzu in tsoma bakina gida ne, ina ruwa na gidana na ga gidanmu nan, case ɗin da ya isan ya isan, family house ɗin mu case ɗin mu ya isan, ina ruwana da gidan wani Albani? Babu ruwana da case ne wala. Shi yasa ko rubutu ko ta'aliki ban yi ba wallahi. Kuma abin da yasa ni wa ga maganar don ɗaya muna akan hukunci ne nan wallahi, in ba shi wani ban da case ban magana ta ni babu ruwana wallahi. To ya kamata ɗalibai don Allah mu kiyaye abin da babu da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ka yi abin da yake da amfani, ka bar duk abin da bai da amfani gare ka. Duk abin da ka san baya da amfani gare ka, ka ƙyale shi. Amma kawai mutum shi ɗai cikin ɗaki ne zai kasa zai kare kyamara kawai ya fara cewa su Dr. Asgar azzalumai ne, wane azzalumi ne, alhali ba tare da ka bincike su ba. Ina da number Asgar, Dr. Asgar, ina iya kira ni, amma me da jin ɗaya an yi magana ɗaya babu buƙatar ni in shari, ban da buƙatar in yi magana, ba ni aso balle in kira shi in ce ake cike, ina ruwana da shi, ina ruwana da issue ɗinsu. Ina kyautata mai zato. Manzo Allah ya ce zannul mu'minina khaira, zannu lil mu'minin khaira, ka zaci mu'minai da alhairi. Ni ina zaton su wayannan mutanen kirki na, Dr. Asgar, Dawud da Zahiri da mai shago da sauransu, duk ina zaton su mutanen kirki ne. Kan mu jiwa kanmu don Allah. Ko yanzu ni bayani na mu muna don Allah mu bar jiwa kanmu. Duk abin da ka san bai da amfani gare ka, ka ƙyale shi kawai don Allah. Yan social media, don Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Allah muke roƙo, Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka, Allah ya biya mu da bukatoci mu na alhairi, Allah ya amintar da mu tsoron mu. Samarin mu masu neman aure, Allah ka ba su. Budare masu neman aure, Allah ka taimake su. Wayanda suke suna da iyali, Allah ya taimake su. Ƴan kasuwan mu, Allah ya taimake su. Masu sana'a hannu, Allah ya taimake su. Mama Ahlus Sunna yana ta ƙoƙari kullun kullun ya bar unguwarsu, Allah ya taimake shi. Equity TV, Allah ka sa gidan TV su ya wuce inda suke tunani ya Allah. Allah ya gwada mana sun kira mu sun zo da kyamarori na millions of naira ya Allah. Allah ya gwada musu matsalolin da suke fama da su, Allah ya ba su ikon salbe su ya Allah. Allah ya ba su ikon salbe su ya Allah. Allah ya sanya ma rayuwar mu albarka. Allah ya sanya ma rayuwar mu albarka. A wannan gaba kuma ta addu'ar da nake yi, su yi haƙuri su ma na san suna yi dan Allah suke yi, amma ta nan ne in Allah ya so bayan sallah za mu yi ƙoƙari wanda ya san zai iya ɗaukan nauyin, duk da suna yi kyauta, ko kuma ba zai ɗau nauyi ba, ba su wani abu zai yi, to yana iya tuntuɓar mu haɗa shi da su kawai. In ma cewa za ka yi ka ba su naira miliyan 10, suna inda za su sa su. In naira miliyan 1 za ka ba su, suna da inda za su sa su. Malam Abubakar, in taimakawa za ka yi 500,000, in ma magana yanzu tun yanzu zan yi, in yi magana in ce Mallam Abubakar ya ɗauka, amma dai sai mun zauna da shi. Duk wanda ya san yana iya, insha Allah yana iya tuntuɓa su babu komi, ko ya tuntuɓe ma Ahlus Sunna. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya sanya mu rayuwar mu albarka, ya amintar da mu tsoron mu, ya cika hannayen mu da arziki, ya cire mu na son su. Malam Abubakar yana da buƙatar addu'a, Allah ka san buƙata ta, ka biya mai. Auren da yake son ya ƙara, ya Ubangiji kai mai zaɓi na alhairi ya Allah. Cikin su ka bashi ikon zaɓar wadda mai tsoron Allah mai so ne don tsarkin sunayensa. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Baba baya da lafiya.